Mawaƙin siyasa a Najeriya kenan Dauda Kahutu Rarara riƙe da Alkur'ani a wurin taron ta'aziyyar addu'ar bakwai da aka gudanar a wannan rana ta marigayi jarumi Aminu S. Bono. Wanda kamar yadda kuke gani, da safiyar wannan rana aka gudanar da addu'ar, inda mawaƙi Dauda Kahutu Rarara tare da tawagarsa cikin jami'an tsaro ya shigo jihar Kano tare da shiga lungun marigayi Aminu S. Bono wanda yake a unguwar Ɗandago a jihar Kano. Kamar yadda kuke gani, cikin matakan tsaro ya kai ga wurin wannan addu'ar, aka kuma gabatar da addu'a tare da sadakar bakwai na marigayin da ya rasu tun a rana ita yau.
Aminu S. Bono ya kwana, Aminu S. Bono. Alkafani dukkan rai zai zama mamaci, mun tuba.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Mutuwa ba ta bar kowa ba. Ya tafi kenan Aminu S. Bono, ya yi mana ban kwana, Aminu S. Bono.
Ziyarar kenan da mawaƙi Dauda Rarara ya kai ta ta'aziyya zuwa ga iyayen mamacin Aminu S. Bono. Rahotanni dai sun tabbatar da cewar akwai kyakkyawar alaƙa ta mutuntawa da kuma ta aiki da girmama juna a tsakanin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma marigayi jarumi Aminu S. Bono.